Ina jin an gane. Wa ba'dal bila, kuma bayan rididdigewa, albila rididdigewa ne, manshuruna ababen tashi ne. Bi ma'ana bayan mutane sun riɓe sun rididdige a ƙabarinsu, sannan kuma Allah zai tashe su. Allah ya ce thumma ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu. Qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Za a tashe su. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar alƙiyama, ila rabbihim mahshurun, ila rabbihim zuwa ga ubangijinsu, mahshuruna ababan korowa ne. A tashe su, a koro su zo su tsaya gaba ga ubangijinsu don yayi hisabi. Waladal ardi, a indal ardi kenan, yayin da aka bujuro da su alaihi ga Allah, muhasabuna ababen yi wa hisabi ne, Allah zai musu hisabi. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Allah ya ce za mu tashe su, ba za mu bar kowa ba. Wa uridu ala rabbika saffan, za a bujuro da su ga Ubangijinka sahu sahu. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, kun dawo mana kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Bal zamtum allan naj'ala lakum maw'ida, kun ringa raya cewa wai ba za mu sa muku lokacin da za mu dawo da ku zuwa gare mu ba. Wa nahshuru, haka ne, haka ne ko na oke na yi tsallake. Bi hadaratil mawazin, za mu yi musu hisabi bi hadaratil mawazin. An bujiro da mizani, za mu kawo sikelai, shine a bi hadaratil mawazin, za mu kawo sikelai filin hisabi lokacin da za mu yi musu wato ainihin hisabi. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za mu kakkafa sikelai na adalci, ba wanda za a zalunta ranar alkiyama. A wani waje Allah ya ce fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Ashe za a zo da sikelai ko? Wa nashiri suhufi dawawin, wa nashiri suhufi ad-dawawin. Annashiru bazawa kenan. Za a zo a shimfiɗa a buɗe suhufi dawawin, takaddu na wato ainihin ayyukan bayi da suka aikata. Allah ya ce yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Za a zo da wa'annan littattafai ɗin a baza su a yi wa mutane wato ainihin hisabi a wannan rana. Malam ya ce ahsahullahu, Allah ya ƙididdige ayyukan da bayi suka yi ya rubuce shi, wa nasuhu, su kuwa bayin sun mamanta sun aikata. Allah, malam ya ce Allah yana cewa fi yawmin kana miqdaruhu 50 alfasana, a wani yini wanda kwatankwacin wannan yini ɗin 50 alfasanatin mimma ta'udduna kenan, daidai yake da 50 alfasana. Nawa kenan? 50 alfasana, 50,000, shekaru 50,000 na duniya shine yini ɗaya na lahira. Yini ɗaya na lahira shine shekaru 50,000 ɗin duniya. Law kana ghairullahi azza wa jalla al-hakima baina khalqihi, law kana da ya kasance ghairullahi azza wa jalla, Wani Allah ne maɗaukakin sarki alhakima zai yi hukunci baina khalqihi, a tsakanin halittun Allah ɗin ranar alƙiyama. Kawai haka malam ya ce. To ga wannan zaka ce akwai wani abu da malam ya goge. Da a ce wanda zai yi hisabi, hukunci a tsakanin halittun Allah, wani Allah ne ba Allah ba, sai ya shiru. Bi ma'ana wataƙila da ka iya yin ɗan burbur, a ɗaga ma ƙafa ka bi ta wani waje ka kauce. Sai ya ce sai dai kuma ko a sa ka aljihu ba, a faki idan wato ainihin masu gadin aljanna kenan, wuf, a shige da kai. To sai malam ya ce lakinnahu Allahu yalil hukuma. Lakinnahu, sai dai yanda sha'anin yake, Allahu, Allah shine yalil hukuma, wanda zai yi hukunci bainahum, a tsakaninsu, bi adlihi, da adalcinsa, bi miqdaril qa'ilati fid dunya, da kwatankwacin rabin yinin duniya. In aka ce alƙa'ilatu, ana nufin nisfun nahari, rabin yini, rabin yini kuma na duniya ba, ba na lahira ba, rabin yini. Shi yasa zaka ji ana cewa ai wajen azahar kowa ya san makomarsa. Rabin yini, kuma rabin yinin na ce na duniya. Malam ya ce zai yi hukunci da adalcinsa bi miqdaril qa'ila fi duniya, wa huwa asra'ul hasibina, shine mafi gaggawar hukunci. To wannan kuma zai nuna ma ashe hukunci cikin gaggawa, a yi a gama, yana daga cikin adalci. Wannan jan shari'a da alƙalan duniya suke, ai ta jagwalgwala ta, ai ta jagwalgwala ta, shari'ar da zai iya yi muku a sati ɗaya, biyu, a wata ɗaya an gama, ai shekara 3, 4, 5 ana yi, zalunci ne. Wannan har 'yan bokon ma sun yadda cewa jan ƙafa a shari'a zalunci ne. To kaga shi yasa shi kuma Allah da yake adali ne ce wa huwa asra'ul hasibina. Wato za ku ga duk abin Allah haka dai yake, ba isa a canja shi ba. Kama bada'ahu lahum min shaqawatin. Ku kalli wata magana, har yanzu yana magana akan kaddara. Ice kama bada'ahu, kamar yanda Allah ya fara shi, lahum, a gare su, bi ma'ana kamar yanda Allah ya fara tun a farkon lamarin halittarsu, min shaqawatin, a cikinsu akwai wanda ya yi su ‘yan wuta ne, wa sa'adatin, akwai wa'anda ya yi su ‘yan aljanna ne, yawma izin ya'uduna, yawma izin, a wannan yinin na ranar alkiyama, ya'uduna, za su dawo zuwa ga wannan wutar da aka halicce su don ita, da kuma wa'ancan za su dawo zuwa ga aljannan nan da aka halicce su don ita. Ba wani da zai saɓule a gabaya. Allah, Allah, Allah. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Gida biyu ne, wasu a aljanna, wasu a wuta. Kana dubawa a can baka ga mutum ba, to yana can. Wa ahlul jannati yawma izin fil jannati yatana'amun. Wa ahlul jannati, su kuwa 'yan aljanna, yawma izin, a wannan yini, fil jannati, a aljanna, yatana'amuna, suna masu ni'imtuwa a cikin aljanna. Duk ayoyi da suke magana akan nemomin aljanna kun san su ko? Wa bisunufil ladzati yatalazzazun. Wa bisunufi, in an ce sunuf jam'i ne na asim, wato kalu, nau'ika. Bisunufin lazzati, da nau'ika na allazzat, jin daɗi, ya talazzazuna, suke jin daɗi. Bi ma'ana jin daɗin kala-kala za a ringa yi. Akwai wani hadisi, duk da akwai ta cewa a kai, na wanda ya je tsinko ɗan ice a aljanna, sai ya garin tsinko ɗan icen sai ya haɗu, sai ya ji ashe wai haɗowar ta fi ɗan icen daɗi, sai yake ta hawa yana haɗuwa. Kaga shi ne wa bisunufin ladzati yatalazzazuna.
Wa bi afdalil karamati yuhbaruna, wa bi afdalil karamati, kuma da mafifitan karamomi, girmamawa da mutuntawa, yuhbaruna ay yafrahuna, yuhbaruna yafrahuna, ana girmama su da ababen girmamawa. To wa'annan falalar girmamawar, yufrahuna, za su yi ta farin ciki da girmama su da aka yi a cikin aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ana tare da ni kuwa? Yawwa, in Allah ya dafa sai mun cimma littafin nan insha Allah. So muke muka tafi mu dawo wani. Za ku iya? Malam ya ce, fahum hina idhin ila rabbihim yanzurun. Malam zai fara mana magana akan abin da ya fi aljanna daɗi, daɗin daɗi kenan. Ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce, fahum, su ‘yan aljanna, hina idhin, a wannan yini, ila rabbihim yanzuruna, ga Ubangijinsu masu duba ne, masu gani ne, bi ma'ana za su ga Ubangijinsu. La yumaruna fin nazari ilaihi wa la yashukkun. La yumaruna, babu kokonto ko turmutsutsu, wani ya ce bai gani ba, fin nazari, a cikin ganin Allah da za su, fin nazari ilaihi, cikin kallon ganin Allah da za su, wala ya shukuna, babu kuma ƙorafi, babu shakka. Me ake so a ce? Malam so yake ya ce tabbas za su ga Allah, babu kokonto. Fawujuhun, wasu fuskoki, bi karamatihi nazira, da karamcin Allah, naziratun, masu haske ne da ƙyalƙyali da walwali a wannan yini. Wa a'yunuhum, idanuwansu kuma, bi fadlihi, da falala Allah, ilaihi, ga Allah ɗin, naziratun, masu gani ne, da falala Allah ɗin za su gan shi. Fi na'imin, a cikin ni'ima, da'im, wanda yake tabbatacce, muqim, wadda baya yankewa. Ana ganewa? Shi ma ganin Allah ɗin nan a lokaci ne babu, muna so mu sauke littafin. Mun tattauna sosai a cikin ganin Allah, wanda zai koma karatunmu da muka yi na wannan Lamiyatu Ibn Taymiyya. Lamiyatu Ibn Taymiyya tana nan online, muka yi karatu. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Allah ice la yamassuhum fiha, ba zai same su ba su ‘yan aljanna, fiha, a cikin ita aljannan, nasabun, wahala da gajiya, wala hum minha bimukhrajina, kuma ba za a fitar da su ba. Eh? Ba wahala a aljanna kuma ba za su fita ba. Allah ice ukuluha da'imun, abincin aljanna tabbatacce ne, wa zilluha, ai wa zilluha da'im, inuwarta ma tabbatacciya ce. Ba wata za a ce ai inuwa ta yanke, ba ce a ba abinci fa, ba a yi girki ba. A an gane, ‘ya'yan itatuwanta ba sa yankewa, ce a ai yanzu lokacin sanyi ne ba a samun kaza. A'a, ba haka ba ne. Ukuluha da'imun wa zilluha. Tilka uqubal ladhina taqaw. Tilka, kun ga wannan shine uquba, makoma ta allazina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah. Wa uqubal kafirina, su kuma makomar kafirai, annaru, wuta. Shikenan. Malam ya ce wa ahlul jahadi an rabbihim yawma idhin mahjubun. Wa ahlul jahadi, su kuwa masu ƙaryatawa, an rabbihim, dangane da ubangijinsu, yawma idhin, a wannan yini, Mahjubuna, ababan katangancewa ne daga ganin Ubangiji, ba za su ga Allah ba, kafirai kenan. Wa finnari yusjaruna, a cikin wuta ne za a rura wuta da su, shine yusjaruna ay yush'iluna, da su za a rura wuta. Labi'sa ma qaddamat lahum anfusuhum, tir da abinda kawunansu suka gabatar musu a duniya, an sakhita Allahu alaihim, da ya jawo Allah ya yi fushi da su, wa fil azabi hum khaliduna, ya kasance su ɗin a cikin azaba madawwama ne. La yuqda alaihim fayamutun, Allah ba zai zartar a kansu ba su mutu, wala yukhaffafu anhum min azabiha, kuma ba za a ɗaga musu ƙafa ba cikin azabar wuta ɗin. Kazalika najzi kulla kafur. Allah ya ce haka muke sakankawa dukkan wani kafiri da ya kafirce ya ƙi imani. Khala man sha Allahu, in banda wanda Allah ya so, ba fa wanda Allah ya so na kafirai ba, in banda wanda Allah ya so min ahalin nari, daga cikin ‘yan wuta, minal muwahhidina, na daga waɗanda suke da tauhidi, ikhrajahum minha, a fito da su. Allah ya yarda ya nufin fito da su daga wuta ɗin. Abin da ake nufi, khala man sha Allahu, in banda wanda Allah ya so ikhrajahum minha, ya so fito da su daga wuta ɗin, minal muwahhidina, na daga waɗanda suke da tauhidi. Shine hadisin manzon Allah da zai ta neman ceto, a ƙarshe Allah ya ce maka ga Muhammadu, ka je aljanna, wanda yake da daidai da misƙala zarratin a cikin zuciyarsa na imani a baka shi ya a fito da shi. To su ne wa'anda malai yake magana anan. Mu ci gaba. Malam zai mana magana yaya ake yi wa shugabanni da'a, ake musu ko faɗa ake da su. Malam ya ce wa ta'atu li ulil amri fiha kana inda Allahi mardiyya. Wa ta'a, da'a, li ulil amri, ga shugabanni, su ne ulil amri aiko, fi ma kana inda Allahi mardiyan, fiha, fi ma, a cikin abin da kana ya kasance, inda Allahi, a gurin Allah azza wa jalla, mardiyan, abin yarda ne. Bi ma'ana yi musu da'a cikin abin da Allah ya yarda da shi. Wajitinabu ma kana inda Allahi muskhitan, wajitinabu, da nisantar, ma kana, abin da ya kasance, inda Allahi, a wajen Allah, muskhitan, yana jawo fushin Allah. Me mala yake nufi? Za a yi musu da'a cikin abin da inda Allahi mardiyan, a wajen Allah, Allah ya yarda da shi. Sannan za a nisanci musu da'a cikin ma kana inda Allahi muskhitan, abin da a gurin Allah yana jawo fushin Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. To me yasa kuma tunda Allah ya ce ya musu da'a, me yasa kuma in abin zai saba Allah ba za ya ba? La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. A wa tarkul khuruji inda ta'addihim, sannan a kiyayi al-khuruj, fito na fito da shugabanni, inda ta'addihim, yayin da suka ƙetare iyaka, wa jaurihim, da zaluncinsu. Yayin da suka ƙetare iyaka suka yi zalunci, a kiyayi fito na fito da su da cewa za a yi musu zanga-zanga. Annabi ya ce isma waɗe, ka ji ka yi musu ɗa'a, fi usrika wa yusrika, cikin abin da ya ma daɗi da wanda bai ma daɗi ba, wa man shaɗika wa makrahika, wa cikin kai usrika wa yusrika, yalwa da kunci, wa man shaɗika wa makrahika, abin da ya ma daɗi da bai ma daɗi ba, wa atharatin alaika, ko da sun cuce ka, wa in akalu malaka, sun ci dukiyarka, wa darabu zaharaka, sun dake ka, ka ji ka yi musu da'a. In jiwa eh? In ji manzan Allah Allahu alaihi wasallam.
Kenan za a yi zanga-zanga? Ba zanga-zanga. Wattaubatu ila Allah. Ku kalli wata magana dan Allah da Imam al-Muzani yayi. Zaka ga akwai wani yaro, Allah ya sauƙi. Yawancin ɗazuna faɗa, yawancin wanda suke tafiya Misra zaka tarar ba su lura ba sai su zama 'yan ikhwan. Yaron ya zama ɗan ikhwan. Su kuma kun san 'yan ikhwan duk inda suke faɗa da shugabanni. Shi yasa sun sha baƙar azaba a hannun Jamal bin Abdul Nasir. Idan ka karanta The Return of the Pharaoh na Zainab Al-Ghazali, za a gani dai ban san wani da yawa wani azaba a duniya kamar azabar da ya ringa yi wa 'yan ikhwan ba, saboda fito na fitansu da shugabanni. Akan wannan magana zanga-zanga, ga maganganun da yake na hauka da shirme, maganganun da magabata Ahlus Sunna suka tafi wasu akai cewa a mutane ana naɗa musu shugabanni ne irinsu. Mutanen banza ne shugabannin, za ga mutanen banza ne. Wannan maganar Aliyu ɗan Abi Talib ma a kanta yake. Ana rawaitowa wani ya zo ya ce masa, ya kake shugabantar mu ba irin yadda Abubakar da Umar suka yi ba? Ya ce, eh, saboda Abubakar da Umar sun shugabanci mutane ne iri na sahabban manzon Allah, ni kuma ina shugabantar 'yan iska ne irinka, shi yasa nake na zama haka. To wannan maganar in kaga yadda yake zaginta, yake cin mutunci a kai, wai shugaba ne in ya gyaru wai na ƙasa za su gyaru. Shirmen maganganu. To bari ka kalli maganar da Imamul Muzani zai yi ana. Ba ya ce mi musu da'a ba, mi kaza kaza, idan sun zalunce mu ma kar ai fito na fito da shi, to ya za a yi? Sai ce wa taubatu ila Allah. Za mu koma ne mi ta tuba zuwa ga Allah azza wa jalla. Kai ma ya atifu bihim, saboda ya yawa ya atifu bihim, ya tausaya mana da su. Me ya tausaya mana da su? Ya gyara mana su, su daina cutar mu. To kaman ya tausaya mana ne da su ta hanyar ya gyara mana su, shine kai ma ya atifu bihim ala ra'iyatihim. Mu koma mi ta tuba saboda Allah ya tausasa da su shugabannin akan wa'anda suke jagoranta. Kenan me yake gyara shugabanni? Mu koma zuwa ga Allah mu tuba. Wannan kuma yake nuna kenan ashe in ba mu koma zuwa ga Allah muka ci gaba da saɓan Allah, ba za su gyaru ba kenan. Kuma wannan ayar Qur'ani ce ƙarara fa cewa ya sunansa fabima kasabat aydikum. Duk abin da kuka gani na wahala, rashin ruwa ne da damuna, rashin amfanin gona, tsadar kayan abinci, zalunci shugabanni, duk baya cikin musibu. To du fabima kasabat aydikum, saboda abin da kuka aikata ne. Zaluncin shugabanni ba shine ma mafi girman tashin hankali. To Allah ya ce fabima kasabat aydikum. Allah ya ce ya sunansa, la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zaluncin shugabanni da muka gani a tattare da mu, Allah ba zai canja ba sai mu mun canja. Shine kun ga anan wajen ice wattaubatu ila Allah azza wa jalla kaima ya'tifu bihim ala ra'iyatihim. Inna Allah, kalli anan ma mai sharhi yace inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Eh?
Wai in zanga-zanga haramun ce, dimokuraɗiyyar kafirci kuma za a ɗauki a
Eh, to me kenan? Na fahimci me suke so su ce, na fahimci me suke so su suke yi su ce wai za su yi amfani da haramun wajen yaƙar kafirci, to gara su da wanda sun da haramun suke fiye da wanda suke kafirci. Shedan ne, fatarkon shedan ne. Dama haka shedan yake shimfiɗa mutum shubuha sai ya ɓatar da shi, sai ya ɓatar da shi, sai ya ɓatar da shi. Allah ya sauke. Mu ci gaba.
A malam ya zai shiga mana magana daga cikin kamewa daga kafirta musulmi. An gane? Wal imsaku an takfiri ahlil qibla. Yanzu kaga wannan magana da ka faɗa, wasu daga cikin 'yan zanga-zanga suna faɗa wai ai in zanga-zanga haramun ne, demokuraɗiyya kafirci ne. Ka san me aƙidar 'yan ikhwan ce? Shine duk shugaban da yake demokuraɗiyya kafiri, kuma aƙidar 'yan Boko Haram ce. To idan ka kalli shugaban da yake, ba shine ba na gaya muku ɗazu wasu suna kafirta Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ai saboda wai yana demokuraɗiyya ne. Eh, demokuraɗiyya kafirci ce, amma yanzu tambayar, duk wanda ya demokuraɗiyya kafiri ne? Shine tattauna. A musulunci ba duk wanda ya aikata kafirci ne yake kafiri ba, ba dan wannan abin da ya ba kafirci ba ne, kafirci ne, amma shi kafiri ne? To shi ma kuma sai an zo an tattauna. To su abin da suke yi, sai su ce duk wanda yake demokuraɗiyya kafiri ne. To tunda kuwa kafiri ne, to ai ba musulmi ba ne. Tunda ba musulmi ba ne, kenan ya halatta ya fito na fito da shi, ba wajibi ba ne a yi da'a. Saboda haka sai su yi masa zanga-zanga. Ko ba ga gane ba? To ka kalli malam ya ce wal imsaku, daga cikin aƙidar Ahlus sunnati wal jama'a kamewa an takfiri ahlul qibla, daga kafirta musulmi, su ne ahlul qibla, aiko mabuta alqibla, masu kallon alqibla. Wal bara'atu minhum fima ahdathu. Wal bara'atu, amma fa za a barranta daga gare su, minhum, daga gare su, fima ahdathu, cikin abin da suka kirkiro na bid'a. Me mala yake nufi a nan wajen? So yake ce ma ba a kafirta wanda yake musulmi ne don yayi wani abu, sai dai in ya ƙirƙiro bid'a kuma, to za a ƙaurace mar dangane da wannan bid'ar tasa, ba a tare da shi dangane da wannan bid'arsa. Malam yabtadi'u dalalan, matuƙar dai bid'ar tasa da ya ƙirƙiro bai ƙirƙiro biɗa ta wadda take dalalan, wato kufran ba, mukaffira, matuƙar dai biɗar da ya ƙirƙiro ba wadda za ta iya kafirta mutum bace. Ana ganewa? Yanzu kamar biɗar carbi za ta kafirta mutum? A ba za ta kafirta mutum ba, amma biɗar bautar kabari kafirci, za ta kafirta mai ita. To wanda yake riƙe carbi, musulmi da yake riƙe carbi, kawai ita ce bid'arsa, ba a tare da shi a cikin bid'arsa ta riƙe carbi, za a ƙaurace mata a cikin bid'arsa ta riƙe carbi. An gane? Yawwa. To amma shi kuma wanda yake bin bid'ar bautar kabari, kun ga biɗa ce mukaffara, to shi kuma za a ƙaurace mar ne gaba ɗayansa, babu mu babu shi sai in ya tuba. Shi yasa malam ya ce malam yabtadi'u dalalan, matuƙar dai ba su ƙirƙiro biɗa wadda take kafirci ba. Faman ibtada'a, wanda ya ƙirƙiro biɗa, minhum, a cikin musulmi, dalalan, wadda take biɗa ce ta ɓata, mukaffira, mai kafirta mai ita, kana, to ya kasance, ala ahlil qiblati, wajibi ne akan musulmi, eh? Kharijan, kana ala ahlil qiblati kharijan, ashe haɗe zance ne. Faman ibtada minhum dalalan, wanda ya ƙirƙiro biɗa ta ɓata mukaffira mai kafirta mai ita, to kana, ya kasance, ala ahlil qiblati, shi ɗin dangane da musulmi, su ne ahlil qibla, kharijan, mai fito na fito ne da musulmi da musulunci. Kenan asali wanda ya kirkiro bid'ar da take fitar da shi daga musulunci, ba mu muka fito na fito da shi ba, shi ya fito na fito da mu. To shine ya raba gari ne da mu. Wa min addini, kuma yana mai fito na fito ne da addini. Kai, wa min addini mariqan, wa min addini, dangane da addini kuma shi din mariqan, mai ficewa ne daga addini. Ana ku ganewa? Wa yutaqarrabu ila Allah azza wa jalla, kuma ana neman kusancin Allah. In an ce ana neman kusancin Allah, bi ma'ana aikin idan ka yi shi za a baka lada, bil bara'ati minhu, da fito na fito da shi. To ya labarin maja masu zuwa su haɗa kai da 'yan biɗa?
Mutumin da yake ɗan biɗa ne mai wahadatul wujud, mai cewa Inyas Allah ne. Kaga wai mutum wai ya ce shi ahlus sunna ne, kuma wai malami ne, wai kuma sun haɗa kai da shi. Wai ko ba a gane ba ne? Shi yasa kun ga abin da aka yi nan na haɗa kai a yaƙi Abdul Jabbaru, ɓarnar haɗa kan ta fi ɓarnar da Abdul Jabbaru yake yi. Da a haɗa kai da wa'annan wa'anda suke ‘'yan komai Allah ne wai za a yaƙi Abdul Jabbaru, gara a bar Abdul Jabbaru ya ci gaba da abin da yake. Na? Ƙwarai kuwa, a baka lura ba tun daga haɗa kan nan da aka yi da su kawo yau ƙarfinsu ya ninninka na baya, tallan aƙidarsu, saurarensu da mutane suke yi ya fi na baya, suna kuma ɓatar da mutane. Eh, ƙwarai kuwa, kuma ba ana aƙidarsu ce wallahi Inyas Allah ne, wallahi tallahi ɓoyewa suke. Yanzu ga abin da ya faru kwanan nan a Saudiya, ɗaya daga cikin malaman da ake ganin ahlus sunna ne, ana ganin suna cikin wanda suka yi gwagwarmayar yaƙar biɗa, ya tashi wannan yaron ɗalibin Makari. Billahi azimu yan wahdatul wujud ne, da Makari da su duk yan komai Allah ne. Za ku ga kilif ɗin Makari yana yawan fa yana cewa wai ba koma wani arni ne fa Allah zai ƙona ba. Duk fa magana ce fa ta wahdatul adiyan, magana ce ta wahdatul adiyan fa. To Allah ya sauke. Wannan in kana karanta littattafan aƙida ku za ka tabbatar da yawan wa'anda suke cewa ahlus sunna ne, wasu ma ake musu kallon malaman ahlus sunna, duk sun zama 'yan biɗa ba su sani, duk sun zama 'yan biɗa. Za a ga kaca-kaca a littattafan magada, ba mun fara karanta da ku ba, duk za ku riƙa gani suna cewa duk wanda ya ga yana son ɗan biɗa shi ma ɗan biɗa ne, duk wanda ya ga yana zama da ɗan biɗa shi ma ɗan biɗa ne. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce faman ibtada'a minhum dalalan, mun karanta wannan. Wa yutaqarrabu ila Allah azza wa jalla bil bara'ati minhum, fito na fito da barranta da 'yan biɗa ma bautar Allah ne. Yutaqarrabu ila Allah azza wa jalla da fito na fito da 'yan biɗa. Wa yuhjaru, kaga wa yuhjaru, za a ƙaurace masa wanda ya ƙirƙiro wannan biɗa ɗin mukaffara. Wa yuhtaqaru, za a wulaƙanta shi, za a me wulaƙanta shi. In aka zo ko raddi za a yi mar, sai a riƙa wulaƙanta shi, ana cewa wani jahili ya ce kaza. Haka za a ga magabata suna yi, wani jahili ya ce kaza. Shi yasa ai Imamul Barbahari, za mu karanta Sharhu Sunna da ku. Imamul Barbahari ya ce idan ka biyo guwa ka ga ɗan bida'a ka canja hanya ma, ina tsoron kar Allah ya tashi halakar da shi ya halakar da ku tare. Wa tujtanabu guddatuhu, kaka wa tujtanabu, ana nisantar guddatuhu. Me gudda? Al-gudda wani ciwo ne da yake samun raƙuma, wata annobar raƙuma ce da take yaɗuwa. To kamar wannan bid'ar sai malam ya siffanta mana da ita da irin wannan annobar tasa. Wannan bid'ar da ya ƙirƙira annoba ce, sai ce to za a nisanci annobarsa. Fahiya a'da, ita annobar tasa a'ada, ita tafi saurin yaɗuwa a ɗauke ta min guddatil jarabi, fiye da annobar ciwon ƙarzuwa. Mai ƙarzuwa in ka je kana zauna da shi kana mu'amala da shi ba za ka ɗauka ba? Yawwa, in ruwan yana taɓa ka kai ma ka ɗauka ko? To sai ce ka nisance shi irin nisantar da ake wa mai ƙarzuwa, don shi musibar cutar annobar bid'ar da yake ɗauke da ita ta fi saurin yaɗuwa ma fiye da ƙarzuwa. Me yasa ga yawancin waɗanda suka je suka yi maja suka haɗa kai da 'yan bida'a, wallahi tallahi yawancin su duk sun samu matsala a aƙidar su ta sunna. Eh wallahi duk sun sakwarkwaci, sai gansu suna goyon bayan ɗan bida'a, ana yi wa ɗan bida'a raddi ma suna ba shi kariya.